Idan mutum ɗaya musulunta a hannunka, ladan da Allah zai baka ya fi a baka jajayen raƙuma, a wata ma'auni faɗin guda 70. Kamar yanzu na a ce da kai manya-manyan motoci guda 70 a baka, wato ba su kai ladan ka je kai wa'azi ga waɗanda ba musulmai ba, su daina kafurci, su yadda Allah ɗaya ne, su ce la ilaha illallahu. To ladan da za ka samu ya fi alkhairi sama da manyan motoci da za a baka guda 70. Duk mutumin da ya zauna ya karantar da mutane suka fahimci addini, to duk lokacin da mutum ya aikata addini a daidai, ya yi abin da ya kamata, Allah zai ba shi lada na karantar wanda ya yi, ko yana duniya ko baya duniya, zai samu lada mai girma gwargwadon abin da ka karantar, gwargwadon abin da ka musuluntar, gwargwadon girman ladanka kenan. Ko littafi ka rubuta na koyar da addini, mutane suka ɗauka suka karanta, gwargwadon yadda aka amfana da littafin, gwargwadon ladan da za ka samu kenan. Ina malamai da suka rubuta littafai shekaru 1000 da suka wuce a baya, ana karanta su har yanzu, kaga ladansu baya yankewa. Ina sahabbai da suka yi jihadi suka tabbatar da addinin musulunci, duk wanda ya musulunta ya fahimci addini ya zauna lafiya, a yau sahabbai suna da lada. Ina kuma ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, shi kaɗai ne musulmi a duniya gaba ɗaya, kowa a hannunsa ya musulunta. Tun daga wannan ranar har duniya ta ƙare, duk wanda ya musulunta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da lada na musuluntar da shi. Shi sa Allah maɗaukaki yake cewa wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Kai ladanka ba zai yanke ba, ai ladanka ba zai yanke ba. Duk musulmin duniya gaba ɗaya, duk wanda ya musulunta, sai an ba manzo Allah ladan shi ya kawo addini kuma shi ya kawo musulunci. Saboda haka ladansa baya yankewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya haddasa ya koyar da wani abu na alkhairi, wani ya koya ya yi aiki da shi, ladansa yana nan gwargwadon waɗanda suka yi aiki da shi. Haka idan mutum ya koyar da barna, zunubinsa yana nan yana kwasan zunubi daga waɗanda suka yi koyi da shi suke aikata barnan. Duk mutumin da ya wa'azi a shekara 500 da suka wuce a baya ko fiye da haka, mutane suna amfana da wa'azinsa, ladansa yana nan yana tafiya. Ko malamai na kusa-kusa idan muka duba za mu ga har yanzu ana sauraron wa'azukansu. Ina Shek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji ganshi, ko a yau aka sanya kaset na wa'azinsa wani ya ji ya amfana, sai an kai mishi ladan. Ina Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ji ganshi, shekara nawa da barinsa duniya, amma a yau Allah ne kaɗai san adadin waɗanda suka saurari wa'azin Malam Jafar.
Ko a talabijin, ko a rediyo, ko a memory, a sa a saurara, ladan yana nan yana tafiya gare shi a cikin kabari. Ina Malam Albani na Zaria, yaushe ne ya bar duniya? Amma har yau wa ya san adadin wanda suka saurari wa'azukan shi a yau? Duk wanda ya saurari wa'azinsa ya amfana, yana kabari, Allah na kai ladan shi. Haka kuma idan mutum ya koyar da tsiya, ina mawaƙa na shekarun baya, ana nan ana jin waƙoƙinsu har yanzu. Duk sanda wani ya saurari waƙar wani wanda ya mutu shekaru ɗaruruwa da suka wuce baya, ya sa waƙarsa ya saurara, ko ya sa kiɗansa ya saurara, yana nan yana kwasan zunubi a cikin ƙabarinsa. Ina mawaƙan zamani, ku san abin da kuke tara ma kanku. Kana nan kana waƙa ana baka kuɗi, kana waƙa ana maka kyaututtuka na abin hawa, kana waƙa kana samun, kai kana ga alheri kake samu, to wallahi ba alheri ba ne, saboda zunubin da ka koyar, ko mutum dubu nawa suka saurari waƙanka suka yi sha'awa, to ka kwashi zunubi. Ina masu loda waƙa a waya, a za a baka ₦100 ko ₦200, a ce ana son ka loda waƙa na Shata ko na Rarara, eh? Ko na wani shaidani can gashi, kai kana ka samu 200 can, ka karɓi 200, ka samu na gishiri, ka samu na cefene, masifa ka haddasa ma kanka. Saboda haka komai mutum ya yi koyar na aikin barna, wanda ya aikata shi yana kwasan kamasho na zunubi gwargwadon yadda shi ya koyar, kamar yadda wanda ya koyar da alkhairi yake kwasan kamasho na lada gwargwadon abin da ya koyar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce da wanda ya koyar da wanda ya koya duk daidai wa daida. Idan lada ne, daidai wa daida na wanda ya koyar da na wanda ya koya. Idan wato zunubi ne, shi ma daidai wa daida, daidai da wanda ya koya da wanda ya koyar. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi wato kwasan lada a cikin al'ummar gaba ɗaya, sai ya fi kowa lada gaba ɗaya daga cikin dukkan wani wanda ya koyar da aikin alkhairi, aikin addini. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Kuma kai Allah ya halicce ka da kyawawan halaye, da kyawawan halaye. Babu wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama kyawawan halaye. Duk wani mahaluki da ka sani a duniya gaba ɗaya, babu wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama kyawawan halaye. Ya ishe ka abun farin ciki, ba Yahude wanda ba musulmi ba, a bincike irin nasa ya rubuta sunayen mutum 100 wanda suka amfani duniya, wanda suka kama duniya ci gaba da gudunmawa, suka samu kyawawan halaye, sai sanya Annabi Muhammad sallallahu a matsayin na ɗaya. Wa innaka la'ala khuluqin Azim. Gwargwadon kyawawan halayenka, gwargwadon darajarka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kere mutane a wajen kyawawan halaye ya fi a ce ka kere su a wajen addini, wajen ibada. A ce kai kafi kowa sallah, kai kafi kowa sallah, ba shi ne mafi daraja ba. Abin da ya fi daraja shi ne a ce kai kafi kowa kyawawan halaye. Saboda duk abin da ka sani na ibada yana komawa ƙarƙashin kyawawan halaye. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar lahira Allah zai aljanna, Allah zai ɗaukaka mafi kyawawan halaye ya zama shine wato mafi ƙoli a gidan aljanna. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gwargwadon kyawawan halayenka, gwargwadon kusancinka da manzan Allah su zama a gidan aljanna. Kana ƙara zama mai kyawawan halaye, kana ƙara kusantar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma gwargwadon munin halayenka, gwargwadon nisantarka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Wato ko da ka shiga gidan aljanna, abinda zai hana ka zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine munanan halayenka. Da haka ka zama mai kyawawan halaye, sai ka zama ka fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki yake cewa fasatubsiru wa yubsirun. Don haka za ka gani kuma su ma za su gani. Rayuwa za ta nuna a ga ranar da kai da aka ƙi, ake jifanka, ake shirya maka makirci, za a wayi gari kuma kai ne ake so a zo kusa da kai. Kuma wannan ta faru tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allah ya ce za ka gani kuma su ma za su gani. Bi ayyukumul maftun, wane ne wato wanda yake zama wanda kowa yake so wato ya gani, wane ne wanda yake ake gudunsa? Yanzu suna ce.